Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai bayani da ke so zan yi kamar haka. Idan yan uwa za su iya tunawa, a kwanaki can, satuttuka da suka gabata, akwai bayanin da na yi akan labari da wani bawan Allah ya bani akan faruwar wani taro na auren jinsi a jihar Bauchi. Na ce ya kira ni ya bani bayani cewa gashi abin da yake faruwa, a yi wa'azi, a faɗakar, kuma a yi bincike. To mun yi wannan magana, kuma magana nan ta yaɗu, kuma muka ce a bincika don a tabbatar, hukuma ta ɗau mataki. To alhamdulillahi, hukuma ta bincika, jami'an tsaro sun bincika, babu wannan auren jinsin, kuma ba a yi shi ba a jihar Bauchi. Muna yi wa Allah godiya da ya tabbatar da wato rashin faruwar haka din. Abun farin ciki ne gare mu a matsayinmu na musulmi, kar mu goyi bayan faruwar wata barna. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙari, masu uniform da marasa uniform, wajen yin bincike. Ba za mu manta ba da su, dole mu musu addu'a ta musamman, Allah ya saka musu alkhairi. Sun yi bincike wallahi dare da rana, sun yi iya ƙoƙarinsu wajen su tabbatar da faruwar haka ɗin, kuma alhamdulillah bayani ya zo mana cewa babu kuma ba a yi ba. So Allah ya musu albarka, Allah kuma ya saka musu da alkhairi, da su da ita kanta gwamnatin da ta tsaya tsayin daka, gwamnatin jihar Bauchi, ta sa a kai bincike din a tabbatar da abin ya faru ko bai faru ba. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ba su lada. Tabbas an samu ɓacin rayuka sosai. Duk musulmi idan ya ji wannan bayanin ransa zai sosu, ya ji ba daɗi. Duk wanda yake kishin musulunci da addini zai ji ba daɗi, ba wai sai dan jihar Bauchi ba kaɗai, na kowace jiha ma, kai duk inda musulmi yake. Da haka muna amfani da wannan dama, tun daga abin da bincike ya tabbatar ba a yi wannan abun ba kuma bai faru ba, muna ba da haƙuri ga duk wanda wannan abin ya shafe shi, tun daga kan mai girma gwamna a matsayinsa na uba kuma jagora na wannan jiha, da sauran mukarrabansa da na kusa da shi, jami'an tsaro da dukkan sauran al'umma gabaki ɗaya. Mu yi haƙuri kuma a yi haƙuri ɗin, saboda damu ita da awar haka ta gada. Wani lokacin za a iya faɗan wani abin ya zama haka ne, wani kuma lokacin ya zama abin ba haka ba ne. To dama ba fata muke abin ya faru ba. Allah ya ba wa kowa haƙuri, Allah ya ba da haƙuri ga baki ɗayanmu kuma ya sa mu dace. Sannan sanannen abu ne cewa Allah shine shaida. Wallahi ba mun yi wani abu ne da niyyar cin zarafin wani ko ɓata wani ko kuma cin mutuncin wani ko wani abu makamanci wannan ba, kwata-kwata babu shi. Wallahi kishin jihar ce. Ni ɗan Bauchi ne, ni ma ɗan Bauchi ne, halattacce ɗan Bauchi ne. Ina iya ba da duk abin da na mallaka da rayuwata don in kare martabar wannan jiha tawa, in taimake ta, in taimaki addinin musulunci, in taimaki da'awa. Da haka maganar ɓatanci ko in soki wani ko in ɓata wani ko a ci mutuncin wani, wallahi babu wannan. Kuma ba a yi mana wannan tarbiyya ba, kuma ba shine da'awar mu take kai ba, kuma ba ma goyon bayan duk abin da za a ci mutuncin wani ko a ɓata sunan wani ko a tozarta shi ko a wulaƙanta shi. Da haka wannan amana ce ta ilimi kuma amana ce ta karantarwa na gaya mu. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa kada gaskiyar da ka fahimta bayan da ka faɗi wata magana wacce take ta kuskure, ka kasa faɗan wadda take ta daidai ɗin ta share waccar wacce kai ta farko. Haka Umar ya tarbiyyantar da sahabbai da tabi'ai. Mu kuma Ahlus sunna ne, kuma muna kan tarbiyyar sahabbai da abin da suka dora mu akai. Fatan mu Allah ya sanya albarka a rayuwar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma wannan jiha ta mu ta Bauchi, Allah ya kawo alheri a cikinta, Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya. Ko muna jaddada godiya sosai da jami'an tsaro da suke ƙoƙari suka kwantar da dukkan wani abu da zai iya zuwa na tarzoma ko na makamancin wannan. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon aiki da ita, ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata.